Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma 'yan Nijar da ke ƙasar Cote d'Ivoire, ga mu mun sabko daga gida ambassade bisa ga wata muhawara wadda ta yi kwana 2 tana yawo bisa réseaux sociaux a bisa Patriot kinmu. Mun zo mun zamna an tattauna bisa ga wannan matsala. Ina ganin insha Allah an samu an ciwo kan bakin zare. Abin da muke kira gare ku matasa, mata da maza waɗanda ke bisa TikTok. Wannan ƙasa da muke ciki ta ƙasar Cote d'Ivoire ta aza dokoki bisa kan réseaux sociaux, kuma mu kuma jakada tamu, ma'ana ambassade, ta yi impliquer wannan dokokin da an ka aza bisa ga kan mu kuma 'yan Nijar. Kar ka zo ka samu foton wani ka kafe bisa réseaux sociaux kana zagin shi, ba wai shugaban ƙasa ba nake magana, wani mutum simple, abokin harakaka wanda ba shugaban ƙasa bai da wani mukami, ka kashe hoton shi kana zagin shi, ka ci mutuncin shi, to ina ganin zaka ɗanɗani kuɗaka ko zaka sha abin da ka dama. En plus raison encore, ka kama shugaban ƙasa na wata ƙasa ko na ƙasarka ka zage shi, ka ci mutuncin shi, to ina ganin wannan dokar da bakin yau 29 ga watan 10 da Hausa kenan, le 29 dixième mois, wannan doka an yi impliquer ta gida ambasadan, kuma mun yarda da ita kin cewa duk wanda ya taka wannan doka, to insha Allah zai ɗanɗani kuɗa shi, saboda mu mutanen mutunci ne, ba san mu da lalata ba. 'Yan Nijar, ku iya kanku da Allah, ku zamanto masu da'a, masu biyayya ga shugabawanku. Wannan zage-zage na shugabawa ba shine abin yi gare ku ba. Abin ya kawo ku, kun sa abin ya kawo ku a cikin ƙasar nan. Ku yi da'a, ku yi biyayya, ku yi ma shugabawa biyayya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan kunne sun ji, jiki ya tsira. Assalamu alaikum.